Yayin da zaɓen shekarar 2027 ke ƙara ƙaratowa, gwamnonin da za su sauka daga mulki sun fara ayyana waɗanda suke fatan za su gaje su. Batun zaɓen 2027 na ci gaba da ɗaukar hankali, musamman bayan gwamnonin jihohi sun fara ayyana waɗanda suke so su gaje su. Hakan na zuwa ne yayin da jam'iyyun APC da PDP da sauransu suka fara sayar da fom ɗin sha'awar neman takara kafin zaɓen fitar da gwani. A wannan rahoton, mun tattaro muku jerin gwamnonin jihohin Arewa da suka ayyana waɗanda suke so su gaje su a zaɓen 2027. Na ɗaya daga cikin waɗanda aka ayyana akwai Wadada a jihar Nasarawa. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana Sanata Aliyu Wadada mai wakiltar Nasarawa ta Yamma a matsayin wanda yake so ya gaje shi gabanin zaɓen gwamna na shekarar 2027. Abdullahi Sule ya bayyana hakan ne yayin wata ganawa da masu riƙe da muƙaman siyasa a gidan gwamnati da ke Lafiya, babban birnin jihar ta Nasarawa, inda ya ce an ɗauki matakin ne bayan watanni ana tuntuɓar masu ruwa da tsaki. Bayan doguwar tuntuɓa, an rage 'yan takara zuwa mutum uku, waɗanda aka ɗauka cewa kowannensu na da ƙarfin lashe zaɓe. An ci gaba da tuntuɓa kafin daga bisani aka yanke hukunci a kan Sanata Wadada, in ji shi. Sannan na biyu, an zaɓi Gubio a jihar Borno. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya bayyana tsohon kwamishinan ayyuka Mustapha Gubio a matsayin wanda ya fi so ya tsaya takarar gwamna a zaɓen shekarar 2027. Mai magana da yawun gwamna Malam Dauda Iliya shi ne wanda ya tabbatar da lamarin ga manema labarai, ya ce, "Eh, Gobio ne ɗan takarar da mai girma gwamna ya zaɓa, wanda ya kai masa ziyara jim kaɗan bayan sayan fom ɗin takara a Abuja." Na uku, an zaɓi Wali a jihar Yobe. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya bayyana tsohon sakataren gwamnatin jihar Alhaji Baba Malam Wali a matsayin wanda zai so ya gaje shi. An wallafa cewa hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar bayan taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ta jihar Yobe da aka gudanar a Abuja. Masu ruwa da tsaki sun bayyana Malam Wali a matsayin gogaggen masani mai ƙwarewa da cancantar da ake buƙata domin shugabanci da gudanar da mulki yadda ya kamata. Na huɗu, an zaɓi gwamna a Gombe. An rawaito cewa jam'iyyar APC a jihar Gombe ta bayyana Jamilu Gwamna a matsayin ɗan takararta na bai ɗaya domin zaɓen gwamna na shekarar 2027. Mai magana da yawun gwamnan Gombe, Ismaila Misili, ya ce an cimma matsayar ne a taron masu ruwa da tsaki ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar Inuwa Yahaya. A baya dai mun rahoto cewa wasu masu neman takara da suka haɗa da Isa Ali Pantami da Sa'idu Ahmad Alƙali sun nuna ƙin amincewa da hakan. Waɗanda aka zaɓa a jihohin kudu. A kudancin Najeriya kuma, Gwamna Dapo Abiodun na jihar Ogun ya sanar da Sanata Solomon Adeola mai wakiltar Ogun ta Yamma a matsayin ɗan takarar gwamna da APC ta fi so a jihar domin zaɓen 2027. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya sanar da goyon bayansa ga mataimakinsa Obafemi Hamzat a matsayin wanda ya fi so ya gaje shi a zaɓen gwamnan jihar a 2027. Manyan shugabannin APC a jihar Oyo sun amince da Sharafuddin Ali a matsayin ɗan takarar gwamna na bai ɗaya na jam'iyyar domin zaɓen 2027. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.